Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawowa. Sunana Zainab Mai Akoko. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Miji na wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce cikin jarumta Mu'azzam yake ƙarasawa falon. Ita ma Ummi saukowa take daga sama, amma kuma ta ɗora duka idanuwanta a kansa. Da ido ya yi wasu Sani alamar tafiya, shi kuma yana takawa ga Ummi cikin takunsa na cikakkun mazaje masu lafiya. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Kicibis suka yi, lokaci ɗaya yake riƙo hannunta tare da sakar mata murmushi yana faɗin, "Na dawo, Ummi na." Hannunsa ta riƙo suka ƙarasa kan ɗaya daga cikin kujerun falon tana faɗin, "Allah na gode maka da ka dawo min da ɗana lafiya. Ya aikin?" Ta faɗa tana kallonsa. Rausayar da kai yayi, sannan ya ɗora kansa a kan kafaɗarta yana faɗin, "Wallahi babu daɗi, Ummi na. Na kusa ɗaukar hoto, na zo na zauna da ke saboda na gaji." Dariya ta yi tana shafa kansa sannan ta ce, "Haba gwarzon mazaje na, ban san ka da raki ba. Kai namiji ne wanda ya amsa sunansa namiji. Saboda haka ba na son ka dinga faɗin ka gaji da aikinka, ka ji ko?" Ta faɗa idonta na kan ledojin kayan da ke tsakar falon, bai samu zarafin magana ba. Ta jefa masa tambayar da dama so yake ta yi masa. "Son, waɗannan kayan fa?" Kallon kayan ya yi bayan ya wani basar, lokaci ɗaya ya wani ya mutsa fuska ya ce, "Wai na waccan yarinyar ne," ya faɗa cikin halin koyin kula. Kallonsa Ummi ta yi a karkace sannan ta ce, "Wace yarinya kenan?" Bai kalle ta ba sai ya wani basar sannan ya ce, "Yarinyar da Babba Shatima ya makala min mana." Ya faɗa yana nuna ɓacin ransa. Zaro ido Ummi ta yi sannan ta ce, "Kana nufin duk ita ka siya wannan uban kayan?" Kallonta ya yi sannan ya ce, "Eh, kayan sawa ne, sannan har da na makaranta. Na sanya ta ne," ya faɗa kai tsaye. Miƙewa Ummi ta yi hannu bisa ƙirji tana ɗora ashar. "Wace yarinyar ka sa a makaranta? Kana hauka ne dan ubanka? Yaushe ka yi girman da zaka saka wannan yarinyar a makaranta baka nemi shawara ta ba?" Murmushi ya yi sannan ya riƙo hannunta yana faɗin, "Haba Ummina, tsaya ki ji mana, ki bari ki ji dalilina kafin ki yanke hukunci." Kallonsa ta yi sannan ta fusge hannun nata tana faɗin, "Baka da abin da zaka faɗa min." Dafe kai yayi yana faɗin, "Ko da kuwa na shawarar yadda zan rabu da auren yarinyar nan ne salin alin ba tare da kowa ya zarge ki ba, kuma ya zarge ni?" Ya faɗa fuskarsa tana bayyana tsantsar gaskiyarsa. Kallonsa ta yi ta ga ya ɗaga mata kai, shi yasa ta zauna tana faɗin, "Faɗi na ji, wace hanya ce da har sai an shigar da ita makaranta?" Murmushin gefen baki yayi a ransa yana faɗin, "Ummi danja." Kallonta yayi sannan ya riƙo hannuwanta yana faɗin, "So nake na sanya ta a makaranta ta yi karatu har lokacin da za ta yi kandi. Kin ga daga nan sai na roƙe ta akan zan sake ta, ta koma gun iyayenta, na san ba za ta ƙi ba, tunda mun taimake ta ta yi karatu. Shi yasa zai sa ta koma, ba za ta bari Baffa ya ga laifinmu ba. Za ta yi ƙoƙarin karewa saboda halaccin da muka yi mata. Kin gane?" Zuru Ummi ta yi masa da ido tana kallonsa, gefe ɗaya tana nazarin maganarsa. Shi kuwa kallonta yake yana ta addu'a a ransa. Allah ya sa ta shiga buhun da ya ɗinka mata ko ya samu damar ɗinke ta a ciki. Kallonsa Ummi ta yi sannan ta ce, "To amma dole ne sai ka saka ta a makaranta? Me zai hana ka ɗauko mata lesson teacher ya rinka zuwa gida yana koya mata? Ni fa bana son ta yi hulɗa da kowa, ballantana har ta ji daɗin zama a garin nan." Mu'azzam ya yi saurin cewa, "No Ummi, ai ina ga duk ɗaya ne. Ki bari dai ta je makaranta. Ai matakan tsaro zan saka mata, duk motsinta yana idona." Shiru Ummi ta yi sai zuwa can ta saki ajiyar zuciya sannan ta ce, "To shikenan, na amince, amma da sharaɗin wallahi tana kammalawa za ka sallami shegiya, don wallahi na tsane ta, kamar mutuwata." Mu'azzam da murna ta kashe shi ya ce, "Dolen ta ma ta bar miki ɗanki Ummi na, da gudu zan kora ta garinsu da takardun sakinta." Jin haka ya sa ran Ummi ya yi fes ta ce, "Idan ko haka ne, Na san cewa Shatima zai ɗanɗani kwatankwacin abin da ya ɗanɗana min. Shiru Mu'azzam ya yi mata, ita ko murna ya cika ta. Faɗi take, ko kaifa. Ai wallahi duk abin da kaga ina yi saboda kai ne. Allah ne kaɗai ya san wahalar da na ci kafin ka zo duniya. Wallahi da a san ransu ne da yanzu na yi ɓarinka. Ta faɗa muryarta ta fara canzawa. Rungumo kafaɗinta yayi yana faɗin, kar ki damu ummina, komai mai wucewa ne. Yanzu abin da nake so da ke shine ko faɗin da kike mata ki daina, ba na son ta raina min ke domin ke ba sa'ar ta bace. Ki bar ni da ita kawai, idan ta cika lokacinta zan sallame ta ta ƙara gaba. Cikin farin ciki ta rungume shi tana faɗin, ina matuƙar son ka my son. Kana son farin ciki na, duk abin da zai ɓata min rai kana gudarsa. Allah ya yi maka albarka, ta faɗa muryarta na fitar da aman tsantsar farin ciki. Rungume ta yayi yana murmushin mugunta, a ransa yana ayyana cewa ya ma yi sakaci tuntuni da bai haɗa wa Ummi irin buhun da ya dace da ita ba. Mu'azzam ne ya kira Sulami suka ɗauki kayan suka shiga da shi ɗakin Zahira, wacce ke kwance a kan cinyar Karime tana mata hira. Dukkanin su miƙewa suka yi suna bin sa da kallo. Lami ta ce, yallaɓai ya ce a shigo da shi. Ajiyar zuciya Zahira ta sauke jin an ambaci yallaɓai, domin wunin yau ta yi kewarsa sosai. Amma abin da ya ɗaure mata kai, Ummi ba ta nan ne da ta bari aka shigo da kayan ɗakinta. Domin ta san da cewa idan Ummi na gidan nan babu wanda ya isa ya shigar mata da kaya ɗakinta. Bai samu zarafin zuwa ɗakin Zahira ba sai bayan ya dawo daga sallar Isha. Lokacin har sun yi sallama da Ummi ta shiga ciki ta kwanta. Ranta fes za a ci uban Zahira hankali kwance. Shi yasa bata damu da ita ba, balle har ta san me take ciki. Lokacin da ya shiga ɗakin yana sanye ne da jallabiya mai ruwan ƙasa, kansa babu hula, fuskarsa ta yi fayau da ita, alamun ya samu kwanciyar hankali. Yana shiga bayan Karima ta gaishe shi ta fice. Zahira ko wacce ya ritsa a falon tana zaune a cikin doguwar rigarta ta atamfa. Ganinsa ya sa ta fara sunkuyar da kai. Shi ko gefe ya ja yana ƙare mata kallo. Ta ji a jikinta yana kallonta, shi ya sa ta ƙi ɗagowa. Gashi kanta babu ɗankwali, kitsonta ya bayyana, wanda duk ya zubo mata har baya. Ganin yadda take ne ta kasa nutsuwa, ya sa ya fara takawa zuwa gabanta. Sai jin mutum ta yi a gabanta ya durƙusa gwiwoyinsa yana shafa fuskarta. Kan ta samu zarafin matsawa ya saka hannu ya ɗago haɓarta yana faɗin, kunya kuma ta mecece? Rintse ido ta yi amma fuskarta cike da murmushi har sai da dimple ɗinta ya lotsa. Shagala ya yi da kallonta saboda yadda kowane sashi na jikinta ke burge shi. Uwa uba murmushinta. Leɓenta yake kallo yadda yake fitar da maiƙon lipstick. Shauƙi ne ya ɗebe shi har bai san lokacin da ya kai bakinsa ya sumbaci nata ba. Sauran buɗe ido ta yi jin yadda wani abu mai taushi ya jingina da leɓenta. Sai kawai ta ci karo da fuskar Mu'azzam gab da tata, wanda idanunsu suka sarƙe da na juna. Kafe ta yayi da wani siririn kallo. Idanunsa suka fara canja kala. Lokaci ɗaya ya ji yana neman durƙushewa. Idanun yarinyar suna tafe da wani sirri na musamman wanda duk lokacin da ya kalle su wallahi baya sanin sanda yake shagala da kallonta. Zahira ma je ta yi wani iri, kanta ne ya fara juyawa, amma kuma ta kasa sauke idanunta daga kansa. Jikinta ne ya fara rawa, lokaci ɗaya kuma sai ga hawaye suna zuba daga fuskar tata, saboda yadda idanun Mu'azzam suka dabaibaye ta. Haƙiƙa Mu'azzam namiji ne mai cikar zati da haiba, wanda idan ya kai idanunsa akan mace komai takamarta da isarta, ko da kuwa tana fama da sarauta ko mulki, lokaci ɗaya za ta ji ta raina kanta da dukkan abubuwan da ta mallaka. Ganin gangarowar hawayen ya sa ya yi saurin sakinta yana miƙewa. Hannuwansa duka ya sanya a cikin aljihun jallabiyarsa yana kallonta. Bayan ya saki ajiyar zuciya ya ce, kukan kuma na menene? To kin ga share hawayenki ki ji wata magana mai daɗi. Jin haka ya sa ta saka hannu ta share hawayen, amma bata bari sun haɗa ido ba. Ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, ki duba kayan nan akwai na sawarki na gida. I'm sorry, tuntuni ya kamata na siya miki ban samu lokaci ba. Sannan ki zama cikin shiri, gobe za ki zama 'yar makarantar Nurul Bayan International Academy. Jin haka ya sa ta ɗago da ƙarfi tare da zaro ido tana faɗin, da gaske ya Mu'azzam? Ta faɗa da dukkan farin cikinta. Lokaci ɗaya ta bayyanar da fararen haƙoranta waje. Kai ya gyaɗa mata yana faɗin, insha Allah. Ai da hanzari ta miƙe. Shi dai ji yayi kawai ta faɗo jikinsa tana faɗin, na gode sosai ya Mu'azzam. Allah ya sa ka farin ciki kamar yadda ka saka ni.
Allah ya kare ka a duk inda kake, ya kuma sanya wa aikinka albarka. Na gode. Tana ta godiya, idanunta sun ciko da ƙwalla. Wani daɗi ne mai sanyi yake kwarara a zuciyar Mu'azzam. Cikin sauri ya saka dukkan hannuwansa ya zagaye ƙugunta da shi, yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, "Kar ki bari waɗannan hawayen naki su zubo. Idan ba haka ba zan ce na fasa." Jin haka ya sa ta yi saurin haɗiye kukan. Murmushi ya yana shafa kumatunta ya ce, "Na ji daɗin addu'arki, amma kin manta abu guda ba ki min ba." Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Menene shi? Ka faɗa, insha Allahu zan yi maka." Yana ‘yar dariya ya ce, "Alƙawari." Ta amsa da cikawa. Kunnenta ya kai bakinsa ya yi mata raɗa. Nan da nan ta zaro ido lokaci ɗaya tana ƙara dunƙule kanta a bisa faffaɗan ƙirjinsa da ya yi mata rumfa. Tana dariya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ni dai a'a, gaskiya ka canja wani." Dariya ya saki mai ƙayatarwa ya ce, "Ba zan canja ba. Kin ga kuma kin riga da kin ɗau alƙawari. Kuma kin san hukuncin wanda ya ɗau alƙawari bai cika ba ko?" Ya faɗa da son razanar da ita. Ƙwalƙwaltai da ido tana kallonsa. Dariya ce ta kusa kama shi sai ya basar yana kallon gefe ya ce, "Jiran ki fa nake, zan wuce na kwanta ne." Jin haka ya sa ta yi kukan kura ta ɗage ƙafa tunda ya fi ta tsaho ita iyakar ta ƙirjinsa. Ta sakar masa kiss a kumatu, amma bayan ta rintse idonta ta mau kamar wacce ta ga abin tsoro. Shagwaɓe fuska ya yi cikin wata murya mai kashe jiki ya ce, "Ni ma wallahi a'a." A nan fa kunya ta ishe ta, ta sinne kanta akan ƙirjin nasa duk da tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma yana ƙara danna cikinta da hannunsa. Cikin muryarta mai sanyi ta ce, "To a ina?" Ta faɗa cikin sigar yarinta. Tsaf ya kalle ta bayan ya duka ya turo mata leɓensa sannan ya ce, "A nan." Zaro ido ta yi tana kallonsa, shi ma idon ya ɗaga mata yana ‘yar dariya. Shagwaɓewa ta yi kamar za ta yi kuka, shi ma sai ya kwaikwaye ta yana wani narke mata. Rintsa ido ta yi sannan ta kai bakinta saitin nasa. Ta ɗora leɓenta. Shi ko ya yi saurin saka hannuwansa duka ya tallafi keyarta yana kawo bakin nata ya caki leɓenta. Cikin sauƙi ya samu nasarar zura harshensa cikin ɗan bakin nata. Ai tuni Zahira ta ji kamar ta zube a ƙasa saboda yadda kowane gaba na jikinta ke amsa saƙon. Shi kansa Mu'azzam bai da control a lokacin. Zuciyarsa ce da ƙwaƙwalwarsa ke ɗawainiya da shi. Hawayenta da suka fara ɗiga a ƙirjinta ne ya ankarar da shi. Cikin wani yanayi ya zare harshen nasa. Kawai ta yi lu za ta faɗi sai ya taro ta ta faɗo kan ƙirjinsa tana faɗin, "Wayyo Allah." Shi kuwa faɗi yake. Zahira kamar wanda aka shaƙe bata samu zarafin amsawa ba, illa shashshekar kukan da take yi. Rungume ta yayi tsam a jikinsa, a zuciyarsa yana furta "Ya salam." Da ƙyar ya zare jikinsa daga nata yana kallonta bayan ya dafa kafaɗinta da dukkan hannuwanta ya ce, "Are you okay?" Cikin kasaltacciyar murya bata yi magana ba illa sulalewa da ta yi akan kujera tana sauke numfashi. Kawai sai ya juya yana faɗin, "Good night, ki shirya da wuri." Daga haka ya fice daga ɗakin cikin wani bahagon yanayi. Mu'azzam yana komawa ɗaki ya faɗa gado cike da tunanin Zahira. Lokaci ɗaya komai ya dawo masa daki-daki. Ashe daman yana da ƙarfin sha'awa bai sani ba. Kalli yadda yarinya ƙarama take neman rikita shi. Ya daɗe yana mamakin kansa. Haka ɓangaren Zahira ma ta daɗe yashi a kan kujera jikinta banda jin aman saƙon Mu'azzam babu abin da yake yi. Lebanta kuwa shafawa kawai take tana murmushi domin duk lokacin da ta rintsa ido sai ta ji saukar leɓensa a kan nata. Jikinta ya saki gaba ɗaya, ta kasa fahimtar wane yanayi take ciki. Sai a yau ta tabbatar wa kanta ba iya burge ta kaɗai Mu'azzam ke yi ba. Ta kamu da matsanancin ƙaunarsa. Kallon kyakkyawar fuskarsa kaɗai yakan saka ta farin ciki mara iyaka. Da ƙyar ta rarrafa ta miƙe ta isa ga kayan ta hau buɗewa. Komai ya yi mata, musamman da ta yi tozali da yunifom ɗinta. Rungume su ta yi tana hamdala a ranta. Ranar dai da ƙyar ta iya barci. Ta ƙosa gari ya waye ta ganta a makaranta. Washe gari tun ƙarfe 7 na safe Zahira ta gama shirinta, ta saka yunifom ɗinta da safa da kuma takalmi bayan ta rataye jakarta. Ta yi zaune tana jiran Mu'azzam. Shi ko bayan ya gama shirinsa cikin American suit, ya ratayo jakarsa ya fito. Ɗakin Ummi ya wuce kai tsaye suka gaisa, yana ta sauri ta kalle shi ta ce, "To kai ina za ka kake wannan uban saurin haka?" Ta faɗa tana kallonsa. Kau da kai yayi bayan ya duba agogon azurfar da ke hannunsa sannan ya ce, "Zan kai yarinyar can makaranta ne, daga can zan wuce ofis." Sheƙeƙe ta kalle shi sannan ta ce, "Dole sai kai ne zaka kai ta?
Ka yi tafiyar ka mana, Osha ya kai ta. Rausayar da kai yayi yana faɗin, ki bari na kai ta. Ummi, daga yau shi kenan. Ai Osha ne zai dinga kai ta. Ya faɗa yana tsare ta da ido. Ta so ta yi gaddama, amma ganin yadda ya tsare gida ya sa ta yi masa fatan dawowa lafiya. Yau saboda takaicin Zahira ko rakoshin ma bata yi ba. Shi ma bai roƙa ba ya fice. Kai tsaye ɗakin Zahira ya wuce, wacce ya ganta a ƙame shi kawai take jira. Kallon farko ya mata sai da ya dara. Ganin yana mata dariya sai ta shagwaɓe fuska za ta yi kuka tana kallon kanta. Hannu ya ɗaga mata yana faɗin, to sarkin kuka, ni fa zumuɗinki ne ya sa ni dariya. Ya faɗa yana ƙarasawa kusa da ita. Ta buɗe baki za ta gaishe shi, ta ji ya sakar mata kiss a kumatu. Yana faɗin, daga yau kin ga irin gaisuwar da za ki dinga yi wa yayan naki. Kin ji ko? Ya faɗa yana kallon ƙwayar idonta. Gyaɗa kai ta yi tana sunkuyar da kai. Riƙo hannuwanta yayi yana, oya mu je ki yi breakfast sai mu tafi, kada na yi latti. Ganin sun fito sun nufi falon ya sa ta ƙoƙarin ƙwace hannuwanta. Yana lura da ita a tsorace take, sai kallon saman Ummi take. Cije baki yayi yana faɗin, Ummi ba za ta fito ba yanzu, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Kallonsa ta yi ganin ya wani basar. Duk da haka jikinta bai saki ba. Kan dining ɗin ya kai ta da kansa ya haɗa mata tea, shi ma ya haɗa wa kansa. Dukkaninsu sama-sama suka karya, banda kallon juna babu abin da suke yi. Shi kuma Mu'azzam kyan da kayan makarantar suka yi mata ne ya fi burge shi. Haka ya ta kashe ta da hotuna ba tare da ta sani ba, kuma ya haɗe rai ba damar ta yi magana. Suna fitowa harabar gidan da hanzari Osha ya fito ya buɗe musu motar. Suka faɗa ciki. Daga can kuma suka Rima ne ke ɗaga mata hannu da fatan sa'a. Suna isa makaranta ba ɓata lokaci ba aka yi mata interview, wanda shi kansa Mu'azzam ya yi mamaki. Sai da ta cinye kaso 75 a cikin 100, amma bai yi mamaki ba tunda ta ce ta yi makaranta a can. Bai tsaya an kai ta aji ba ya wuce ofis. Amma bayan ya jaddada musu cewa ita ɗin matar aure ce su kula sosai. Saboda yana da aiki haka ya barta akan za a kai ta ajin nasu kuma za a sanya ta ne a SS1. A nan aka kai Zahira wanda su tara ne kacal a cikin ajin. Zahira ta tsinci kanta a cikin wani yanayi na farin ciki mara misaltuwa na kasancewarta ɗaya daga cikin ɗaliban wannan babbar makaranta ta Nurul Bayan. A gefe guda ƙanƙame jikinta ta yi lokaci ɗaya tana sakin wani marayan kuka. Jin saukar hawayenta a kan fuskarsa, shi ya dakatar da shi da abin da ya niyya. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya rungumo ta da ƙarfi sai da ta yi ɗan ƙara. Ajiyar zuciya kawai yake saukewa tare da numfashi lokaci ɗaya. Cikin sanyin jiki ya miƙe daga kanta yana kallonta yadda ta rintse idonta tana hawaye. Kallonta haka da ya yi ta ɗaga masa hankali, shi yasa ya fice kawai cikinsa na murɗawa. Jin ƙarar rufe ƙofarsa ya sa Zahira buɗe ido cikin kasala da rashin kuzari. Da ƙyar ta iya miƙewa, ta ga aikin da suka yi wa littattafanta yadda suka yamutse su. Har da jakar makarantar tata ma bata tsira ba. Tattarawa ta hauyi tana gode wa Allah da ya sa ba a yaga littafin maths ɗinta ba. Don wallahi da ta shiga uku. Banɗaki ta faɗa domin ta sani cewa dole ta dangana da yin wanka domin Mu'azzam ya goge mata duka haddarta, ya fara koya mata sabawa da salansa. Wanka take yi amma kowane daƙiƙa tana tuna abin da ke wakana a tsakaninsu. Tana jin wani nishaɗi yana shigarta, tana fitowa kuwa ta zura wata 'yan riga wacce iyakacinta gwiwa. Sallar isha'i ta yi bayan ta ɗora da shafa'i da wuturi. Assignment ɗin nata ta ɗauka ta fice tana faɗi a ranta. Dole ne na kai wa ya Mu'azzam ya yi min kada gobe na sha duka a gun wannan malamin don wallahi bai da mutunci. Tana fitowa cikin sanyinta ta doshi ɓangaren Mu'azzam. Ummi da ta fito ɗaukar ruwa a firij domin nata babu ruwa. Kawai kamar gizo ta ga wata kamar Zahira za ta shiga ɓangaren Mu'azzam. Saboda razana kaɗan ya rage ta yi missing step ta faɗo ƙasa. Sai da ta riƙe ƙarfen bene, wani gumi ne yake keto mata. Cikin ɗaga murya Ummi ta ce, "Ke, ke, waye a nan?" Ai Zahira cikin azama ta silale ta koma ɗakinta. Allah sarki, Mu'azzam yana jiyo ta. Ransa a yi mummunan ɓaci. Wai ya za a yi a ce mata da mijinta amma Ummi ta dinga hana ta shiga ɗakin mijin nata. Gaskiya Ummi fa ta fara kai shi bango. Ko da ya koma ɗakin Zahira, baiwar Allah har ta yi bacci. Assignment ɗin ya ɗauka ya yi mata a wata takarda ya ajiye mata akan side drawer ɗinta, wanda ta tashi za ta gani. Gyara mata kwanciya ya yi bayan ya sumbace ta a goshi, ya rufe ta da blanket ya fito zuwa nasa ɗakin. A ransa yana ƙara mamakin yadda Ummi take masa wasu abubuwan kamar ba ɗanta ba, wacce ta tsuguna ta haifa da cikinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.